Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda nan principal ya fita ya bar ta akan za ta gwada hazaƙarta wa ɗalibai. Monitor ta kira, take Sani ya fito ya tsaya a gabanta. "Goge min allo maza." Da sauri Sani ya aiwatar da abin da malama ta umarce shi. Alli ta ɗauka ta rubuta "Agricultural Science". Jiwa ta yi ta dubi 'yan class. Nan ta canza harshenta zuwa Turanci. "Da farko dai ni sunana Fatima, kuma zan na ɗaukar ku Agric Science. Ina fata za ku bani haɗin kai mu yi abin da zai amfane mu gaba ɗaya." Take 'yan aji suka amsa mata da "Yes ma." Tambayar sunan 'yan ajin ta fara yi ɗaya bayan ɗaya, a haka har aka zo kan Asiya. A zaune ta ce, "Ni sunana Asiya Nasir." Kallonta sosai Malama Fatima ta yi. "Ke baki da kunya ne? Kina ga kowa ya miƙe shine ke zaki zauna saboda ba a koya miki tarbiyya a gida ba?" Shiru Asiya ta yi. "Ba magana nake miki ba?" Harara Asiya ta doka mata. "Kai, harara wani? Maza fito. Wato ke irin tijararrun yaran nan ne ko? To kin samu daidai ke. Maza fito ki fice min daga class." Taɓe baki Asiya ta yi ta sa kai ta fita. Zama ta yi kan dakalin ajinsu tana kallon cikin makaranta. Amma wallahi wannan malamar ta saya wa kanta. Insha Allah za ta san wani ta yi haka. Allah ya kai mu gobe. A haka har Malama Fatima ta fito daga ajin. Komawa Asiya ta yi don ta hango Aisha tana yi mata dariya. Ƙarasawa ta yi cikin ɓacin rai. "Wato wani kike dariya ko? Saboda an kore ni a class. To ba damuwa, za a tashi. Za ki san wani kika yi." Komawa ta yi ta zauna, nan malamin addini ya shigo. Wanda ba su sallah take suka fara fita zuwa jin nasu karatu. Ana tashi Asiya ta ɗauki jakarta. Idanunta suna kan Aisha, duk inda ta bi sai ta bi ta. A hankali ta yi nasarar kama Aisha. "Wa na kama?" Riƙe mata hannu ta yi ta ja ta zuwa bayan makaranta. Har ƙasa Aisha ta durƙusa tana ba Asiya haƙuri. "Wato da kika san kin shiga gona ta shine zaki bani haƙuri." Ƙasa Asiya ta ɗeba ta zuba cikin bakin Aisha, take ta yi mata buroshi da shi. Tuni jini ya fara fita bakin Aisha. "Sa'ar ki ɗaya kin nemi gafara, wallahi da sai na yi miki kashi a bakin dariya." Godiya Aisha ta yi tana kuka ta ɗauki jakarta ta bar wajen. Baki duk jini. Barki kuwa ganin bata ga Asiya ba ya sa ta tafiya abinta, domin ta san yanzu haka tana can ta baje dambe. Asiya kuwa tana fitowa daga inda ta liɓe, duba ko ina ta yi bata ga Balki ba. Tsaki jira ta kama hanyar gida. Tana isowa unguwarsu, daidai kwanan gidansu ta ga Buba zai wuce. Zaro ido ta yi gami da canza hanya, shi kuwa bai ma lura da ita ba. Haka ta zaga ta bi hanya mai nisa duk wai ta tsira a hannun Buba. Ko sallama ba ta yi ba ta shiga gidansu. Kicin idonta ya sauka nan ta ga muciya alamar dodon tuwo aka yi. Tsaki ta yi kawai ta wuce ɗakinsu. A zaune ta samu Barki a bakin katifa tana naɗa kayan da ta wanke na fitsari kafin su tafi makaranta. Kallon ta Asiya ta yi, "Wato saboda wulaƙanci ko jira na baki ba. Kin sa na yi ta duba ki ban ganki ba." "Ki yi haƙuri Adda, wallahi ni ma na duba ki ko ina babu ke, shine na yi tunanin ko kin tafi ne kawai na dawo gida." "To kin kyauta, kin san wani abu kuwa Balki? Yau fa an kawo mana wata sabuwar doki wai malama." Sosai Balki ta yi dariya, "Wallahi Adda kina da abin dariya. Wannan irin yankan ƙauna har ina, wai doki." "Eh to doki mana Balki. Mata ba gaba babu baya sai uban rigima kamar ba za ta taka ƙasa ba, ga wulaƙanci a kunta. Matan nan wai saboda ban miƙe tsaye na gabatar da kaina ba, shine fa kawai ta kore ni ajin ma gaba ɗaya. Amma bata san waye Asiya ba, shi yasa har ta yi sha'awar korata." Dariya Balki ta yi, "Wallahi Adda idan baki daina abin da kike ba wata rana zaki haɗu da gamonki." "To in haɗu mana, ina ruwanki?" "Ƙwarai kuwa babu ruwata a ciki, Allah ya baki haƙuri." Umma ce ta ƙwala wa Balki kira, take ta fito ta karɓa musu tuwo.
Adda, ki zo mu ci abinci. Ka ji wawuya, wannan ɗin ne abinci? Ki ce Asiya ki zo ki ci gaya. Haka kawai kuna ƙara wa Barna masu? Allah ya kyauta, idan ba za ki ci ba ni kan zan ci ai. Tsaki tai ta sauko ta sa hannu. Suna tsaka da cin tuwo suka ji sallama a ƙofar gidansu. Asiya ce ta dubi Balki kamar muryar Buba mai fetur. To ni ina zan sani, bari in je in duba. Tsame hannunta ta cikin tuwon ta fita, ai kuwa shi ɗin ne. Sannu Buba, ina yini? Lafiya lau Balki, a makaranta, babanku yana ciki ne? Eh, yana nan. Don Allah ki ce na zo wajen shi, gani a waje. To, amma fa Buba bayi da lafiya, ko tsakar gida baya, da ƙyar yake fita. Subhanallahi, ciwo? Ashe ciwon ya tsananta ne? Ni na ji a masallaci ana faɗin ba shi da lafiya, saboda baya zuwa jam'i kwana biyu. Ai ban san ciwon ya tsananta haka ba. Idan babu damuwa masa ki shiga ki ce na zo duba shi ne. Komawa cikin gidan Balki ta yi, a ƙofar ɗakin Umma ta doka sallama. Lafiya dai Balki? Cewar Baba. Dama Buba mai fetur ne ya ce in ka yi mishi izini zai shigo ya duba ka. Ayya, babu damuwa. Ina Furera take Balki? Baba, tana wanka. To ki ɗauki tabarma ki shimfiɗa a waje, sai ki zo ki tallafe ni ki kai ni wajen. To Baba. Tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa kamar yadda ya buƙaci hakan. Ta tallafe shi ya fito waje. Asiya ko tunda ta ji Buba ne hankalinta ya yi ɗari ya tashi, domin ta san yau mai raba ta da Baba a gidan nan sai Allah. Tana jin shigowar Buba ta miƙe tana leƙen su ta ramin ƙofa. Subhanallahi baban Balki, ashe jikin bai yi daɗi ba ne haka? Ni kan na ɗauka irin zazzaɓin da ake fama da shi ɗin nan ne. Ka bari kawai Buba, wallahi daga zazzaɓi ne abin ya fara. Yanzu haka muna kan neman maganin gida da na asibiti. Domin duk bincikensu cutar nan ne ta daji. Kuma sanadi in gaya maka ƙurji ya fito. Tunda ƙurji ya fito min a baya sai yana min ƙaiƙayi. To tunda na sosa shi kenan ya ci gaba da girma har ya zama babba. To in gaya maka tafiya ma ban isa in yi cikin daɗin rai ba Buba. Amma na tausaya maka baban Balki. Kash! Allah ya ƙaro afuwa, gaskiya kana cikin jarabawa. Sannu, Allah ya baka lafiya. Amin fa Buba, na gode sosai. Kai ɗin ma baka ji daɗin ba ne? Na ga ciwo a goshinka, gashi har ya kumbura. Ko ka yi hatsari ne? Murmushin ƙarfin hali Buba kawai ya yi. Baban Balki, tsautsayi na samu. Zan je banɗaki babu haske. Na matsu shi ne kawai na ci karo da gini, ashe akwai ƙusa a jiki. Subhanallahi, sannu. Allah ya kare na gaba. Shi yasa ni fa na yarda da tocila, duk inda za ni tana kuturina. Allah ya sawwaƙa ya baka lafiya. Asiya da ke ɗaki tun zuciyarta ta yi sanyi ta ɗauka Buba zai faɗa wa Baba ita ce ta kwaɗa mai dutse. Haka Buba ya miƙe ya yi wa Baba sallama ya fita. Balki, ba ni filo zan kishingiɗa kafin lokacin sallah ta yi. Cewar Baba kenan. Ɗakin Umma ta yi ta ɗauko ta bashi ya kwanta. Balki, ina Asiya ne? Baba, tana ɗaki. Kwafa ya ce, ke Asiya zo nan. Fitowa ta yi ta raƙufe a gefe kamar mutumiyar arziki. Kallon ta yi da kyau. Wai ke kan yaushe za ki yi hankali Asiya? Shekaran ki 15 amma kullum ƙara taɓarewa kike yi. Yanzu dai Balki ƙanwarki ce, shekara 2 mai kyau kika bata. Amma ta san duk safiya ta zo ta ji ya na kwana da jiki. Sannan duk sanda ta dawo makaranta ba ta shiga ɗakin mu sai ta zo ta yi min sannu. Amma ke kullum sai an gaya miki kafin ki zo. Anya Asiya, anya. Bari mu shiru kawai, amma kina bani tsoro. Ka yi haƙuri ba, ba zan sake ba. Dalla min shiru. Kullum maganar kenan, Baba ka yi haƙuri, amma babu canji. Wallahi duk ran da na sake miki magana akan haka za ki sha mamaki. Kar ki ga bani da lafiya, to wallahi ba shi zai hana ni in buge ki ba. Tashi ki bani wuri, wawuya kawai. Miƙewa Asiya ta yi ta shiga ɗakin su. Umma ce ta fito a wanka, sannu malam, an ɗan fito ne? Eh wallahi, baki ji ni da baƙo ba? Ƙwarai na ji, na ɗauka kuna ɗaki ne. A'a, Balki ce ta fito da ni, Buba ne ya zo gaida ni, mai fetur na bakin hanya. Ayya, Allah sarki, ya kyauta sosai. Shigewa ta yi ɗaki domin ta sa kaya, Balki ce ta zo ta zauna a gefen Baba tana yi masa tausa. Ni kuwa ina jin su a ɗaki suna hira, sai shi da Balki sai labarin karatu take bashi. Taɓe baki na kya ji da shi munafuka, duk hanyar da za a zage ni Balki kin sani. Ƙarfe 3:30 daidai Balki ta miƙe, lokacin an fara kirayen sallar la'asar. Baba, zan je na sa uniform, ba na son na yi latti.
Shikenan Balki, Allah dai ya miki albarka. Tana shigowa ɗaki Asiya ta dalla mata harara. Ke dai kin yi asara, wato kin shigo shiryawa kalan ni ban shirya ba baba ya zage ni. To Adda, saboda ke shikenan sai na zauna na latti? Gaskiya ba kya kyauta mu. Tsaki Asiya ta yi haka Balki ta gama shiryawa tsaf ta ɗau jakarta ta yi gaba. Sai albarka baba yake saka mata. Miƙewa Asiya ta yi duk ranta a jagule ta sa uniform ta fito. Ta ɗan rusuna ta ce wa ta yi wa baba sallama. Shikenan, Allah ya ba da sa'a. Miƙewa ta yi ta leƙa ɗakin Umma ta yi mata ita ma sallama. Tana fitowa bakin hanya ta ga Buba yana zaune. Ƙarasawa ta yi kamar mutumiyar kirki ta durƙusa. Buba, don Allah ka yi haƙuri abin da na yi ma jiya. To Asiya, idan ban yi haƙuri ba ya kike so na yi? Nawa kike da zan ce zan buge ki? Kuma kina mace. Dama na je na kai ƙaranki wa babanku ne sai na tarar ashe ba shi da lafiya. Amma ni ba zan buge ki ba, gwara iyayenki su san ta'asar da kike suna saka ki a addu'a. Amma tabbas Asiya ba kya jin magana. Tashi ki je, Allah ya shirye ki. Ina ƙanwar taki? Ina da ƙari, tashi ki je, Allah ya shirye ki. Ina da ƙanne mata, ba zan yi miki baki ba. Miƙewa ta yi, na gode Buba. Tsayawa ta yi cak tana ɗan sosa kai. Kallon ta Buba ya yi, lafiya dai ko? Dan Allah Buba, idan kana da ₦50 ka bani. Wallahi na sai abu bashi a makaranta kuma yau sun ce idan ban zo da shi ba za su gidanmu su faɗa. Ni kuwa ina tsoron baba. Kai Asiya, nawa kike da zaki na cin bashi? Ciro 50 ya cikin aljihu ya miƙa mata, gashi ki je, amma idan kika sake cin bashi da kaina zan faɗa a gidanku. Hannu ta sa ta karɓa, na gode sosai Buba. Wucewa ta yi zuciyar ta fes, yau ta samu 50, gobe za ta yi tara mai kyau a makaranta. Tana isa ta ga an tara 'yan latti, haka ta shige cikinsu. Dorina Lebo ya ɗauko ya zane su kowa duka uku uku. Haka suka shiga aji kowa na ɗan sosa baya. Tilawa suka fara yi na karatun Alkur'ani har Malam Adda'u ya zo. Wajen ƙarfe 5 sai ga shugaban makaranta da shi da wani ɗan saurayi sun fito a ajin su Asiya. Cak suka tsaya da karatu bayan an kai aya. Duban su yayi, wace ce Asiya Nasir? Gaban Asiya ne yi mummunan bugawa. Miƙewa ta yi baki na rawa ta ce, ga gani malam. Maza biyo ni ofis yanzun nan. Fita suka yi, Asiya ta biyo su a baya tana tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. ‘Yan aji kuwa sai cece kuce ake ana kiran akan kiran da aka yi wa Asiya. Masu addu'an Allah ya sa laifi ta yi a zabge ta sun fi kowa yawa. Wasu kuwa ba su sami magana ba, suna ta kan tilawar haddansu da za a karɓa da zarar Malam Adda'u ya iso. Asiya tana shiga ofis ta yi tozali da Jamila, cikinta ne ya ɗura ruwa take ta sa take malam ya buga mata tsawa. Tsuguna kin tsaya wa mutane a kai. Da sauri ta durƙusa ta yi ƙasa, kallon ta yi fuska a haɗe. Me ya haɗa ki da wannan har kika yaga mata hijabi gida biyu? Shiru Asiya ta yi tana zara ido. Ba za ki yi magana ba sai na zabga miki dorina? Malam, ita ce ta zage ni. Sharaf Jamila ta amsa, wallahi malam ƙarya take yi. Saboda jiya ta ɓuya na kira sunanta Malam Muhammad ya ji shine dan ya zane ta ta rama a kaina. To me yasa ta ɓuya? Guduwa ta yi lokacin cin abinci, ba ta dawowa sai da la'asar. Jiyowa ya dubi Asiya, wato ke ba za ki iya zama a cikin makaranta kamar yadda kowane ɗalibi yake zama ba? Shine sai kin gudu? To ba matsala, zan sa a kula da ke duk sanda kika gudu wallahi har gidanku zan je in same ki in yi miki dorina masu kyau. Sannan ke da laifi, ke da yaga wa yarinya hijabi, yanzu zan yi miki hukunci saboda ya zama izina wa sauran tsagerun ɗalibai. Ki kwanta flat a ƙasa. Jiki yana rawa Asiya ta kwanta, haka Malam Usman ya zane ta da dorina duka 10 masu kyau. Banda ihu babu abin da Asiya ke yi. Tashi ki tafi aji, kuma wallahi ko kallon banza kika sake yi mata za ki gamu da ni. Ke kuma Jamila babu ruwanki da shiga tsabganta, kin ji na gaya miki, maza ku yi aji. Malam Usman ne ya dubi yayan Jamila, don Allah ka yi haƙuri, ka san halin ɗaliban namu sai haƙuri. Ba komai malam, ai dama ai wa tufkan hanci ya sa na kawo ƙara. Na kuma gode da ɗaukar mataki. Sallama ya mishi ya fice. Jamila kuwa da farin ciki ta isa aji, saɓanin Asiya da zuciyarta kamar zai fito tsaban takaici. Guri suka nema suka zauna lokacin Malam Adda'u ya shigo. Kallon Asiya yi, ke ya muka yi da ke jiya? Maza fito ki biya min karatu. Miƙewa Asiya ta yi ta isa gaban malam. Bismillah ta yi ta fara karanto aya 3.
Ta fara karatu ko aya 3 bata isa ba ta tike a hanya. Sosai Malam Ata'u yake kallon ta yana jin ɗaci a ran shi. Cike da tsana ya kalli Asiya, ke ni fa ban ga amfanin ki a cikin ajina ba. Yanzu muna izifi 10 kenan a cikin ajin nan, amma ke har yanzu baki isa izu 2 ba. Ratan izu 8 ke tsakaninmu da ke, sannan a haka ba kya kawo karatu kullum. Sai an buge ki amma bai sa ki kullum sai an buge ki amma bai sa kullum sai kin bai sa kin yi hankali ba. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai mu.